Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da warhaka. Insha Allahu ga kuma wani sabulu da muka kawo muku na dafa'i ne da kuma jalabi, da kuma karya sihiri da tsafi da matsalar maita da kambun baka. Kuma wannan sabulu ko da an yi rufe tauraron mutum, to insha Allahu Allah yakan buɗe kuma hanyoyi na alkhairi suna buɗewa gabar da yamma, kudu da arewa, musamman matar da ta rasa mijin aure, wadda an yi mata wani mummunan abu wadda ta rasa mijin aure, ko kuma wanda yake harkar kasuwa ko harkar makaranta wanda abubuwan shi sun tsaya cak, kowa ya koma ya guje shi, duk al'amura sun ja baya. To insha Allahu ga sabulun da ya kamata a yi amfani da shi, wadda insha Allahu Allah zai kawo waraka. Kuma shi radda sirri ala sahibihi ne, in dai mutum yana wanka da shi, mai da makirci ga wanda ya yi makircin ne insha Allah. Wannan sabulu ko da tsafi ne insha Allahu yana karyewa, kuma Allah yana buɗe ƙofofin alkhairi idan mutum na amfani da wannan sabulun. To da farko mutum zai je ya samo kabi malam, zai haɗa da rumafada. Idan ya samo su zai je shi a gindin kattakara ya ɗan ɗebo yayukan da suka zubo da kansu. Idan ya ɗebo su zai zo ya sai kwakwa guda ɗaya kawai, tal guda ɗaya. Zai je ya siyo sabulu kalar kowane sabulu yake so. To idan ya siyo wannan sabulun, zai zo ya fasa wannan kwakwar. Idan ya fasa wannan kwakwar da ruwan kwakwar, waɗannan abubuwa duk zai haɗa su ya daka. Idan ya daka su, to da ruwan kwakwar zai kwaɓa wannan sabulun. Sabulun ba a wanka da shi da yawa. Iya kawai abin da ruwan kwakwan nan ya kwaɓa ya kwaɓi ya isa, ya isa kawai. Ba a cika kwakwar domin sabulu ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Ba a so a yawaita amfani da shi a lokaci-lokaci. Kawai ba a amfani da shi gaskiya sai lokacin da ake cikin tsanani, lokacin da babu a duk wani abu da za a yi, koko lokacin da mutum ya faɗa damuwa akan abubuwan da aka yi mishi, lokacin ake amfani da shi. To daga nan dama mutum ya je ya siyo gishirin gallo, zai zo ya haɗa shi da fulawa. Idan ya haɗa su zai cakuɗa. To idan zai haɗa wannan sabulun zai dinga zuba, sai ya ce Allah yadda kai waɗannan abubuwan fari, Allah ka haskaka rayuwata, Allah ka buɗe ƙofofin alkhairi na, Allah ka sa min haske da daraja da fatahi a cikin rayuwata, ka tsare ni daga dukkanin sharrika. Allah yadda na haɗa wannan sabulu fari, Allah ka faranta rayuwata har izuwa ƙarshen ta. To sai mutum ya zuba, sai ya zo ya haɗa, sai ya cuɗa, sai ya sa wannan sabulun. To ana wanka da sabulun ne da safe ko da daddare, ba a yin shi da rana lokacin da rana take a wannan, don idan ana yi da rana gaskiya maƙiya za su mutu. Kaga ko koma mutum me ya maka tunda bai kai bai kashe ka ba, kai bai kamata ka yi wani abu wanda zai zama na ba, duk da kowa da irin tunanin shi da kuma irin yanayin imanin shi. To amma dai gaskiya in ana yi da rana maƙiya za su faɗa cikin rashin lafiya, za su faɗa cikin razani da tsoro da asarori gaskiya, don akan mutu ma gaskiya in ana yawaita wannan ɗin. Wanda yake so kuma zai yi shi don ramakon gayyan na gayya, to insha Allahu idan ya fasa ruwan kwakwar, sai ya samu ruwa ragowar wankan gawa sai ya haɗa da shi, sai ya kwaɓa da sabulun. To fa idan mutum ya yi wannan gaskiya, in ya san da ƴan uwan shi wanda suke bin shi da sharri, to kar ya haɗa da ruwan gawa, domin in ya haɗa wallahi duk wanda ya ƙara jifan shi zai mutu, ba zai wuce wannan ranar ba. Wannan sabulun sabulu ne mai kyau kuma musamman akan dafa'i da jalabi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sai magana na biyu, wanda kuma yake neman jama'a, yake neman Allah ya tarwatsa maƙiyansa a kowane ɓangare suke, Allah ya haɗa su rigingimu a tsakaninsu, yake so kuma Allah ya buɗe mishi ƙofofin alkhairi ta kowace nahiya ya biyo, Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaga darajarsa, ya haɗa shi da manya-manyan mutane abokan alkhairi, kuma ko da ana mishi alƙawarurruka ba a cika mishi, ko da yana fama da matsalar mafarkai, rashin lafiya, mutum ya ji kamar abu na mishi tafiya a jiki kamar tana, ko kuma macen da aka yi maƙullin da an yi an yi a warware ya ƙi warwaruwa akan aure, ko kuma matar da mijinta ya juya mata baya kwata-kwata ma baya kallonta, ko wacce take so ta karɓi kuɗi a hannun mijinta amma dai a yi da kula kuma a ji tsoron Allah wajen aikin, to insha Allahu ga wani sabulu da ake haɗawa na karɓar kuɗi a hannun miji.
Wannan sabulun sabulu ne mai tasirin gaske, sabulu ne wadda mace za ta ci dukiyar mijinta, namiji mutum zai ci dukiyar ubangidan shi, haka kuma yaro zai ci dukiyar mahaifin shi, amma dai a ci da tsoron Allah. To insha Allahu yadda ake idan aka samo shi waɗannan abubuwa kamar yadda kuka gansu, to shi a can ne ake ɗebo ake haɗawa da ganyen zaitun a ganyen nan, bayan an ɗebo ganyen katakaran nan wanda ya zubo da kanshi. To in aka zo za a haɗa a daka su, sai mutum ya samu irin kuɗaɗen da yake so ya karɓa. Walau kana so ka karɓa a baka 'yan dubu dubu ne, ko dollars kake so, ko euro, ko pounds, ko ma dai wani irin kuɗi ne, ko riyal, ko da bashi kake bi. To insha Allah idan aka haɗa a wayannan abubuwan za a ƙone su. Idan aka ƙone su za a samu wannan fulawa da gishirin gallo, to za a zo a samu turaren kabadul mal. Idan aka samo shi za a ɗiga a ciki. Idan aka ɗiga a ciki ba komai ake yi da su ba, za a ɗebi waɗannan abubuwan da daddare da tun da rana, rana ido na ganin ido, za a ɗan ɗebi wannan garin kaɗan sai a zuba a farin botiki, sai a sa baƙin ƙyalle a rufe, sai a ce Allah yadda muka rufe wannan ruwa da rana ido na ganin ido, Allah ka rufe idon wane. Amma da kuɗi ake ɗiban garin a zuba a cikin ruwan. Allah ka rufe idon wane, duk abin da muka tambaye shi Allah ya sa ya ba mu, ko kuma Allah ya sa ya dinga ba mu ba tare da tambaya ba, ko kuma bashi na da nake bin shi, ko wahalar da na mishi, ko kwangilar da muke nema, ko kuma kuɗin da muke so ya sa mana hannu, ko takardar da muke so ya sa mana hannu, Allah ka rufe idon sa ya mana. Dukkanin kuma wanda yake neman mu da sharri Allah ya tarwatsa su ya watsa zaman su. To shikenan idan mutum ya iba sai ya rufe. To ba zai buɗe ba sai da daddare, in ya ɗauka ya kai bayi sai ya buɗe wannan baƙin ƙyallen, sai ya shimfiɗa ya tsaya ya tsugunna a kai. In ya tsugunna a kai sai ya iba ya yi wanka da shi. To bayan ya yi wankan zai zo ya ɗauki wannan kwakwar sai ya je ya tafi babban titi, sai ya ce Allah dukkanin inda ƙofofin arziki na suke Allah ka buɗe mun, dukkanin masu nema da sharri Allah ka watsa su, Allah wani da muke so mu karɓa abu kaza a gurin shi Allah ka hore mana shi, Allah ka buɗe mana hannunsa. Sai mutum ya je ya ɗaga wannan kwakwar a babban titi sai ya darga, sai ya buga ta da ƙasa. In ta targaje kawai sai ya kau da kai, daga nan ya dawo gida. To bi iznillahi ta'ala komai rashin kyautar mutum, kowane ne ake so a karɓi kuɗi a hannun shi, to insha Allahu za a karɓi kuɗin nan ba tare da ya ma san ya bayar ba. Haka kuma idan mutum ne baya kyauta aka yi haka a kan shi, to insha Allahu ko miliyan ko biliyan nawa ake so a karɓa a hannun shi, insha Allahu za a karɓa. Haka kuma matar da take so ta karɓi kuɗi a hannun mijinta, ko kuma yaron da yake so ya karɓi kuɗi hannun uban gidan shi, to insha Allahu idan an yi wannan fa bi iznillahi ta'ala ko nawa ake so a karɓa za a karɓa, ba kuma tare da ma ya san ya bayar ba insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai. Sirri na biyu akan wannan sirri, wadda take da kwantaccen ciki, ko kuma take da matsala na haihuwa, ko kuma wanda Allah ya jarabta da ciwon hauka, ko kuma wanda yake da wani sihiri da an yi an yi sihirin ya karye ya ƙi karyewa, ko kuma wanda yake neman sarauta ko wani matsayi, matsayin nan wanda ya shafi siyasa ne, wanda yake so Allah ya kawo mishi jama'a, ya kuma ke so Allah ya tsare shi daga sharrukan jama'an. To insha Allahu ana samun waɗannan abubuwa kamar yadda kuka gansu. Haka kuma mai mulkin da yake so ya dinga rikida mutane su dinga jin tsoron shi suna shakkun shi, ko kuma malamin da yake so ya yi kwarjini a idon mutane, yake so duk wanda suka haɗa ido da shi ya zama yana tsoron shi, yana shakkun shi, kuma yana martaba shi, yana darajanta shi. To insha Allahu idan aka samu waɗannan abubuwa gaba ɗayansu, to za a samo hawainiya sai a haɗa a dake su. Idan aka dake su, idan aka dake waɗannan hawainiya, za a samo su waɗannan kayan mahaɗai, sai a samu turaren 'yar Misira. Idan aka samu, to ruwa ake samu mai yawa a zuba a farin botiki guda uku. Idan aka zuba za a ɗebo, za a kasa waɗannan gari guri uku sai a zuba. Wannan turaren 'yar Misiran ana ɗiga shi a cikin ruwan kwakwar. To idan an zo za a yi wanka sai a ɗan ɗiga ruwan kwakwan nan a cikin wannan ruwa, sai mutum ya ɗiba, zai shimfiɗa farin ƙyalle a saman abin ya rufe kowane bakin botiki. To in yau ya zo yin amfani da shi, amma kafin a shiga wankan sai an fara alwala tun a waje. To sannan sai mutum ya tafi ya yi wankan, sai ya shimfiɗa farin ƙyalle a ƙasa. In ya shimfiɗa farin ƙyalle a ƙasa, Sai ya wanka da shi. To ina gama wannan wankan, dama ya sayo farar dawa, sai ya zuba farar dawar a cikin ƙyallen, sai a je a kai ta gidan tururuwa, sai a yar da wannan farin ƙyallen. To insha Allahu a cikin wannan kwana ukun, idan da wasu da suke maka asiri, Allah zai bayyana maka su a zahiri, zaka gansu. Idan takara kake nema, in zaka ci ma Allah zai nuna maka nasararka. Idan zaka faɗi, Allah zai nuna maka faɗuwarka a take. Idan rashin kyauta ko rashin alheri ko wani abu ne yake kayar da kai akan abin da ya shafi siyasar da kake ko kuma mu'amalar da kake da mutane, ko kuma malami ne kana mu'amala mutane sun baje maka, to duk wani abu da yake faruwa, dalilin da yasa waɗannan jama'ar suka dare ma, to insha Allah zaka ga abin a zahiri. Haka idan harkar zinare kake ko gwal, insha Allah idan kai wanka da wannan abin na kwana 3, to bi iznillahi ta'ala duk inda ka nufa, insha Allah Allah zai dinga nuna maka gurin da wannan zinaren ko gwal ɗin yake. Zaka ga gurin yana maka kyalkyali wadda insha Allah ba zai wannan ba. Haka kuma in harkar kake ta daina yi da kai, to insha Allah idan ka bi wannan hanya za a samu. Haka waɗanda suke hulɗa na property haka, wanda sai ka ƙulla ciniki da mutane kuma sai ka ga cinikin ya zo ya warware, ma'ana ya ƙi yiwuwa, to insha Allahu wannan jalabut tasarif, to a yi amfani da shi insha Allahu kowace irin damuwa. Haka matar da in an zo maganar aure, sai an yi maganar auren sai ka ga maganar ta zo ta warware, ko kuma wanda ake yawaita yi mashi alƙawarurruka na kuɗi ko na wani abu, sai an zo za a yi sai ka ga alƙawarin ya warware. To insha Allahu duk inda ka nufa dai za a samu kwarjini da jama'a. Shi ma wannan sirrin sirri ne na kiran jama'a da kuma tsarin kai. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mu dinga daurewa muna gwadawa, domin duk mafi akasarin sirrikan da kaga mun sa, za ka ga wanda muke ƙoƙarin mu yi ne, ko wanda aka yi ma wani, ko kuma dai wanda mu ne za mu yi amfani da shi. Don haka baka sanin muhimmancin abu har sai ka jaraba, sannan za ka ga matuƙar amfanin shi.